Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 17 ga watan Fabrairu na shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Afuwan, saboda na kwana biyu ban yi karatu ba, ko abin da ya shafi ma huɗuba, saboda tafiya da na yi, ban tantance yau nawa ne ga wata. To yau 26 ga watan wato Rajab, wata na bakwai kenan cikin watannin musulunci, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda da ya daidai da watan miladiya kamar yadda aka ji na fara gabatarwa, ma'ana 17 ga watan 2 shekara 2023. Yau ranar Juma'a a wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Rana ce da take ta musamman muka ware ta domin yin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma cikin yarda Allah Subhanahu wa ta'ala muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi a aya ta 46, sai dai ga shi shi majabaki bai samu isowa ba a yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Wannan aya ta 46 a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, dan bayar da labari kai tsaye ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sanar da wannan al'umma cewa, wa qaffaina ala atharihim, ma'ana kenan mun biyo da annabawa, mun gane ko? Ala atharihim, akan gurabunsu, ma'ana ɗaya bayan ɗaya suke biyowa, daga wannan sai wannan, akan abin da ya shafi wato annabawan duk da suka zo da aka aiko su cikin Banu Isra'ila, mun biyo da wasu annabawan na Banu Isra'ila bayansu, bayan da suka wuce ɗaya bayan ɗaya, to wanda ya biyo bayansu kuma wanda yake na ƙarshe a cikinsu shine bi Isa ibn Maryam. Ma'ana kenan Mun biyo abin da muka cika na ƙarshe wanda muka biyo da shi bayan manzo bayan manzo, bayan annabi bayan annabi. To annabin da aka biyo da shi baya, ma'ana wanda ya taho bayansu, shine Annabi Isa ɗan Maryam, shine annabin da ya taho bayan dukkan annabawa da manzanni na cikin Banu Isra'il. Ma'ana shine ƙarshen annabawa kuma ƙarshen manzo a cikin Banu Isra'ila. Daga shi ba a sake aiko wani manzo a cikin Banu Isra'ila ba. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma ga siffan shi. Shi Annabi Isa ya kasance mai gasgata duk abin da ya gabace shi ne. Min at-taura, wanda ke cikin at-taura. Ma'ana mai yin imani da ban gaskiya da abin da Allah ya faɗi a cikin littafin at-taura wanda aka ba Annabi Musa alaihi salam. Wa atainahu al-injil, sannan kuma Annabi Isa wato mun ba shi littafin Injila. Fi hudan, wanda wannan littafi na Injila cike yake da shari'a, wa nurun, da kuma haske, wa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma wannan littafi yana mai gaskata abin da ya gabace shi, min at-taura, na at-taura, wa hudan, kuma littafi ne da yake ya ƙunshi shari'a wacce za ta fitar da duk wanda ya yi imani da littafin, za ta fitar da shi daga bata da tabbatar da shi cikin shari'a. Wa mau'izatan, kuma wa'azi ne ita littafin Injila, shi littafin Injila wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗannan da suke masu jin tsoron Allah madaukakin sarki, wanda suke jin tsoron su aikata abin da Allah ya haramta. Kinan wa atba'na anbiya bani Isra'il Isa ibn Maryam, mun biyo da Annabi Isa dan Maryam, wato kenan bayan dukkan annabawa da aka aiko su cikin Banu Isra'ila, shi ya zo daga baya. Mu'minan bima fi taura, yana mai imani da abun nan da ke cikin at-taura, amilan bima fiha, kuma yana mai aiki da abun da ke cikin at-taura, mimma lam yansakhu kitabuhu, na abun da littafin da aka aiko shi na Injila bai goge ba. Wa anzalna ilayhi al-injil, sannan mun saukar mishi da Injila, hadiyan ila al-haqi, yana mai shiryarwa zuwa ga gaskiya, littafin Injila. Wa mubayyinan lima jahilahu an-nas, kuma Injila na mai bayanin abin da mutane suka jahilta, min hukmillahi, na hukuncin Allah. Wato abubuwan da mutane suka jahilta na hukuncin Allah, Injila ta kasance tana yin wannan bayani. Wa shahidan ala sidqi taura, kuma Injila na shaida ne akan gaskiyar da ke cikin attaura, cewa attaura baki ɗayanta gaskiya ne, bimashtamala alaihi min ahkamiha, da abin da ya kunsa din na hukunce hukuncen Allah. Wa qad ja'alnahu bayanan lil ladina yakhafuna Allah, kuma mun sanya Injila ya zamanto cewa bayani ne ga waɗannan da suke jin tsoron Allah, wa zajiran lahu, kuma abu ne da yake musu tsawa, an irtikabil muharramat, na cewa lalle ne kar su aikata abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta musu. To wannan shine abin da Allah ya yi. Idan Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa a cikin Banu Isra'ila, wanda kuma ya biyo bayan su shine Annabi Isa, yana mai gazgata abin da ke cikin Attaura, kuma bayan nan mun bashi Injila, Injilan da yake ya ƙunshi shari'a da haske da gazgata abin da ke cikin Attaura, abubuwan da suka tabbata wanda ba a goge su ba, kuma Injilan nan shari'a ne, sannan wa'azi ne ga masu tsoron Allah da cewa a hirɗinku da ku aikata abin da aka haramta. Wannan shine abin da littafin Injila ya kunsa. Ga abin da Allah madaukakin sarki ya ce, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Wa'annan da suka aka ba su Injila, wato mabiya Annabi Isa, wanda Annabi Isa ya tadda su, ya kira su zuwa ga addinin Allah iya lokacin da yake kafin bayyanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle ne su yi hukunci da abin da Allah ya saukar musu a cikin littafin Injila, da abin da aka yi musu bayani na hukunce-hukunce, da abin da ya tabbata a cikin Attaura wanda ba goge ba, su yi hukunci da shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, wa inna su ne fasikai, ma'ana masu sabawa Allah, masu yin tawaye ga Allah, waɗanda suke marasa daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Kenan wannan aya ta 47 tana nuna mana cewa wal yahkum ahlul injili alladhina ursila ilayhim Isa bima anzala Allahu fi, wa'anda suke ma'abota injila su hukunci da abin nan da aka saukar musu, aka aiko ma annabi Isa, aka aiko annabi Isa da shi na abin da Allah ya saukar a ciki. Wa man lam yahkum bima anzalallah, kuma wannan hukunci ne wanda yake gamamme, wanda yake ya hada komai da komai, wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wa ulaika humul kharijuna an amrihi, waɗannan su ne ‘yan tawaye. Su a wurin Allah sunansu ‘yan tawaye. Duk wanda bai yin hukunci da irin hukunci na addinin Allah, to ɗan tawaye ne ga abin da Allah ya yi umarni, shi ya yi tawaye. Kuma sun zama al'asuna lahu, masu saba ma abin da Allah ya yi umarni, cewa ka faɗi amma ba za mu yi ba. Kaga ya zama gatsali ga Allah subhanahu wataala. Wannan hatsari ne mai girma, rashin yin hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Yan musulmi, aya ta 48, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilaikal kitab, wato mun saukar maka da littafi ya Rasulullah, ya kai manzan Allah, shine mun saukar maka da littafi, yana nufin Alqur'ani, bil haqq, kuma mun saukar maka da shi ne wato ta hanyar gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma wannan littafin bai saba ma abin da ya gabace shi na littafai ba, yana mai gazgata duk abin da ya gabace shi min alkitabi, na littafi, wa muhaiminan alaihi, kuma yana mai yin shaida akan abin da ya gabace shi na littafi yake nuni na dukkan hukunce-hukunce. Saboda haka ga abin da ya kamata ka yi na addini, kuma abin da ya kamata musulmi su yi kenan. Fahkum bainahum, ka yi hukunci a tsakanin waɗanda suka yi imani da kai, bima anzalallahu, da abin nan da Allah ya saukar. Idan za a yi hukunci, a yi hukunci da abin da Allah ya saukar, shine wanda yake doka ta Allah, dokar da babu kuskure.
Kuma shine abin da ba molanka ba. Wala tattabi ahwa'ahum, kuma kakka saki ka bi soye-soyen zukatansu. Ma'ana waɗanda ba su san wannan hukunci ba, suke kallon ai wani hukuncin wanda ba na Ƙur'ani ba shine zai fi musu, aka bi son zuciyarsu. Mun gane ai ko? Aka bi son zuciyarsu amma ja'aka min alhaqqi, kai watsi da abun nan da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Lalle ne kowanne daga cikin ku, ma'ana kowace al'umma mun sanya mata wato shari'a da kuma tsari na abin da yake na hanya wacce take ƙarra buɗaɗɗiya wanda za su yi aiki a kai. Ma'ana mun tabbatar muku da shari'a, mun kuma tabbatar muku da hanyar da za ku gudana a kai. Kowace al'umma mun yi ma haka. Walau sha Allah, kuma inda Allah ya so, dan shine mai cikar iko, la ja'alakum ummatan wahida, da ya sanya ku al'umma guda ɗaya, da wanda zai kafirci, ba wani wanda zai fasikanci, ba wanda zai yi aiki da ba ma sai an nemi wato a ce ana neman ɓangare daban-daban na masu wato amfani da basirarsu, kamar irin inda za a yi amfani da jami'an tsaro ɓangaren intelligence, inda za a yi amfani da ainihin ɓangaren irin kamar DSS don gano wasu abubuwa na sirri da ake kullawa don neman tarwatsa ƙasa ko don tayar da fitina. Duk da ba za a samu wannan matsalan ba, kowa zai zamanto da zuciya tsaftatacciya, babu nufi na ɓarna a ciki. Inda Allah ya so, da ya yi ku dukkan ku da imani iri ɗaya, ya zamanto cewa dukkan ku masu karɓa abin da aka aiko muku na saƙon shi. Don ba wata yanzu wace sama ce ta muku inuwa, dukkan mu gaba ɗaya, da masu ɗa'a da masu bore da masu neman ka a zauna lafiya, da waɗanda zukatansu da kasan dutse haka zukatansu yake, da waɗanda suke ainihin kawai kai dai kana ganin su ne kamar mutane ire-iren mama, ba mutane ba ne ba. Abinda nake nufi da ba mutane ba ne ba, yanzu wanda suka sa mu cikin bala'in da ake ciki, ko dai a ƙasan nan ne ko a duniyance ne, na irin sharrin, kaga ai wannan in ka lura da irin halayen su kamar ba mutane ba ne ba. Domin ɗabi'u irin na abin da aka san mutum da tausayi an san ce musu ba su da wannan ɗabi'a. Duk da Allah ya kawar da wannan sharrin a cikin bil adama inda ya so. Walakin sai dai a yanayin yadda kaga ake ɗin, yadda aka bar mu, wannan na nan, wancan na can, ba komai ne yasa ba, liyabluwakum, dan yi muku jarabawa, fi ma atakum, cikin abin nan da ya baku. Abin da Allah ya baku, waye zai amfani da shi ta hanyar alheri ya ci nasara, wanda zai aiki da shi ta hanyar sharri ba wanda zai ga zai hana shi. Iyakan abin da kawai za a yi maka bayani na ayar Allah, na littafin Allah, idan ka so ka aiki da shi ka yi, in ba ka buƙata ka aiki da shi shikenan ya rage naka. Amma wanda yanzu ya riƙe wani abu na ɓanna zai yi, babu kowa a wurin, ba wanda ya san, babu wani mala'ika da Allah zai aiko ya hana shi, zai kayan shi, amma duk zai gama abin da zai yi, zai kuma gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ga abin da ya kamaci duk masu mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam su fastabiqul khairat, ku ta yin rige-rige wajen dukkan alherai. Duk abin da aka ce alheri ne, a ganku gaba-gaba wurin faɗan shi, a ganku gaba-gaba wurin yaɗa shi, a ganku gaba-gaba wajen runguman shi. Ku yi ta yin garaje ta wajen aikata abubuwa da suke na alheri. Sannan kuma duk wani abu da za a yi, ku sani duk wani abin da za a yi, ilallahi marji'ukum jami'an, baki ɗayanku makomako zuwa ga Allah take, baki ɗayanku kowa ɗan lokacin shi zai tafi. Fayunabbi'ukum, kuma Allah zai ba ku labari, bima kuntum fihi takhtalifun, da abin nan da kuka kasance kun samu saɓani a tsakaninku, da Allah zai bayyana muku. Bayan nan Allah madaukakin sarki ya sake ce ma annabin shi sallallahu alaihi wasallam, wa anihkum bainahum bima anzalallah. A duk sanda za ka yi hukunci tsakanin mutane, kai hukunci da abin nan da Allah ya saukar.
Wala tattabi ahwa'ahum, kuma kada ka saki ka bi soye-soyen zukatansu. Wa hadarhum, kuma ka kiyaye su, ma'ana ka yi takatsantsan tsakaninka da su. Kar ka saki ka biye wa mutane an yaftinu ka dan kar su fitine ka an ba'dhi ma anzalallahu ilayka, kai watsi da wasu ɓangaren abin da Allah ya so maka saboda fitinan mutane, fitina ta duniya ko fitina ta wani abu ko jin tsoro ko dai wani abu makamancin haka, sai ya sa kaga cewa kai bari a bi abin da mutane suke so, bari a rabu da wannan aya ta Allah tunda za ta sa za a yi fushi, tunda za ta sa ba za a yarda ba, tunda za ta sa mutane ba za su ji daɗi ba, bari a ƙyale abu abin da suke so. Aka yarda da wannan. Fa in tawallau, duk abin da yake gaskiya kada ka koyi ka bayyana musu. Fa in tawallau, amma idan suka bijiri suka ba da baya, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Abinda Allah yake nufi shine zai kama su ko zai yi musu masiba, zai masibantar da su da wani ɓangare na abin da suke aikatawa na zunubai. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, kuma dama kakkai zaton cewa zaka samu abin da yake daidai a cikin mutane. Mafi yawancin mutane a tsakaninsu da Allah masu tawaye ne, waɗanda suke ma Allah ɗa'a a cikin mutane kaɗan ne. Dama za ka tarar da cewa waɗanda suke sa ƙafa su shure hukuncin Allah da umarni na Allah da addinin Allah su suka fi yawa, amma kaka biye musu. Kuma za ka cewa su suke da iko, su suke da dama, su suke danna wanda suke so da su danne, to amma kaka saki da ka bi su. Afa hukumar jahiliyyati yabghun, to ga tambayar da Allah yake yi, abun mamaki. Yanzu hukunci ne wanda ba na Allah ba, irin hukunci na jahiliya. Idan an ce jahiliya shine tsari wanda yake ba tsarin Allah ba, kamar irin abin da ya shafi wato tsari irin na Yahudanci, da tsari irin na wato Kiristanci, da tsari irin na arna da gargajiya, da duk wani abin da yake babu Allah ya ce, babu manzan Allah ya ce, sai dai abin da ya shafi kawai hankulan mutane da tunanin mutane na abin da su suke ganin cewa ya fi alƙur'anin a aji ƙur'anin a ɗauko shi. To shi suke nufi, shi suke nema. Man ahsanu min Allah hukman, amma da sun sani shin waye ya kai Allah kyautata wato hukunci? Amma waɗanda za su fahimci haka liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke masu sakankancewa da abin da ya taho daga Allah, masu miƙa wuya da sallamawa da miƙa al'amari ga duk abin da ya taho daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma bayani yana nufin cewa duk wanda yake ɗan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ya ƙasa a gwiwa, ya tabbatar da ya kiyaye wannan. Lalle ne ko menene girman abu kada ya hana ka ka bayyanar da abin da yake na hukuncin Allah. To amma kuma ba wai zaka ce dole dole sai an ba, domin kai ba hukuma ba ne ba. So da yawa mukan bayar da misali, muka ce abin da yake sabo ne na Allah, zunubi ne ƙarar idan aka yi shi, wanda misali kamar ko ya zama cewa to wannan kowaye ya yi ko hukuma ce suka yi, za ka bayyana cewa wannan abin ya saba ma addini, ga abin da addini ya ce. Ma'ana za a yi preaching against wannan abin, amma policy sai in tsakaninka da gwamna ko shugaban ƙasa sai ka yi wannan gyara. Idan Allah ya sa an ji an gyara na abin da zai kawo amfani ga mutane, fa ni'ima. Idan aka ƙi gyarawa, ka saukar da nauyi. Kamar misali idan gwamnati ta ƙirƙiri wani policy wanda mutane za su wahala ga irin yadda aka yi harsashe, to ba laifi, ko abu ne mai kyau, ba a kan mimbari ba, ba a cikin jama'a ba, domin mene? Don a kiyaye abin da zai kawo fitina, abin da zai kawo rashin zaman lafiya da tashin hankali a cikin mutane. To sai a samu a zauna da waɗannan da suka yi wannan policy ɗin a nuna musu. Idan Allah ya sa sun gyara, fa ni'ima. In ba su gyara ba, abu ne mai sauƙi zuwa gaba, lokaci na nan zuwa, kuma katin zaɓen ka na nan. Saboda haka ire-iren wannan ɗabi'a tasu da suke yi, za a iya samun wanda za a yarjejeniya da shi, ga abubuwan da muke so, ga abubuwan da suka wahalar da mu, muna sa ran da a yarjejeniya a sa hannu ba za ku yi ba, shikenan wancan in ma da yana kan gwamnati ne a kifar da shi, a kawar da shi, sai a kawo wani. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce ne, shine yake yardajje.
Kaga wannan tabbataccen abu ne da ya kamata da lura da shi. Domin abin da zai gani misali da wanda yake shugaban ƙasa yanzu, da duk wani wanda yake mai ilimi, ko da takardar secondary school ce, a tsari na dokar Najeriya duk ɗaya suke, shugaban ƙasar nan bai fi shi ba. Domin abin da yake nufi bai fi shi ba, kamar da ya tsayawa ya aka zaɓe shi, kai ma idan kana da turakun da ka kafa za ka iya fitowa ka tsaya a zaɓe ka, kai abin da kake ganin shi ne daidai. Saboda haka idan shugaba ya yi policy, shi yana ganin abin da yake daidai ke da wanda yake ganin bai bari in na sauka ya zo ya irin nashi. Kusan kama abin da ake nuna ake. To shi yasa abin da ya shafi gyara baka cewa kamar yadda za ka wasu fito su ce suna ma gwamnati kashedi. Sai ka ji mutum kai da ka ji mutum misali ya zo cikin jama'a don ya burge mutane ya ce yana ma gwamnati kashedi, ko yana ma gwamnati gargaɗi na ƙarshe, ko yana ma gwamnati umarni, ko yana mata hani. Duk wannan ƙauyanci ne, ba daidai ba ne ba. Jama'a muna gane ai ko? Wannan abin za a gan shi a aikace. Ko kwanan nan da na yi tafiya, na ga abin a aikace. Wato na zo wucewa wata makaranta haka, sai na ji wani mutum yana karantar da Alƙur'ani. Ana ta nanatawa kuma a kuskure, kuma ɓanna ne wannan kuskuren, hankali na ya tashi. Sai na je na shiga makarantar, na yi sallama, kuma sai Allah ya taimake ni da ya fito muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa sai na ce mishi, da Allah aya kaza da kake karantawa kuskure ne, amma ga Ƙur'ani a hannunka, buɗe in nuna ma wurin. Aka ɗauko Ƙur'ani ya buɗe, na nuna mai, na ce to kaga inda kuskure yake. Kuskure ne kake ta faɗan ma yaran nan suna ta nanata, to a gyara. Sai ya ce na gode, na gode, za a gyara. Ina wucewa sai suka ci gaba da yadda suke yi. To yanzu sai in shiga ce dole sai ka gyara. Na riga na sake nauyi. To kun ga wannan fa mai sauƙi. Wanda wannan ba kowan kowa ba ne da shi duk ɗaya muke. Amma ban da iko akan shi, to balle hukuma, ga sojoji, ga jami'ai, ga komai, ka ce dole muna ma gargaɗi sai ka gyara, ta ina? Ni yanzu alhamdulillah ba ni Allah maɗaukakin sarki da sai ya tambaye ni, saboda ina da ilimin abin da na ci na ɓanna, na yi shuru na ƙi gyarawa. To amma na ji Allah ya yi min tawfiki, na ji na gyara, sai dai a gabana kuma ga ya ci ya karɓa, wallahi aka wuce. Ban kai zuwa wannan filin ba, wallahi suka ci gaba da karanta. Na dawo kuma na ji haka aka ci gaba da yi. To shi yasa sai ka gane cewa gyara za ka iya yin gyara a tsakaninka da wanda ke yin kuskure. To amma ba za ka ce mai dole dole sai ka gyara ba. In ya gyara fa ni'ima, in bai gyara ba shi kenan. Malamai waɗanda suke masu hankali, masu tunani, ba 'yan taratsi ba, na abubuwan duk da kuke gani ku ne ba ku sani. Ni abubuwa da dama, tunda ina cikin matsayin ana yi da ni, muna sani, ana zauna da shugabanni, a nuna musu abin da ake ganin shine daidai a tsakanin daga mu sai su, sai dai ba zai yiwu a zo a faɗa muku ai mun mai gyara, sai da muka mai gargaɗi, sai da muka mai gyara, kada kai kaza, in kai kaza ga abin da zai faru. Wannan ai wawanci ne. Wani lokaci da aka samu matsala, sai Uthman ibn Affan, Abdullahi ibn Abbas ya shige mai gyara na wasu matsaloli da ake raɗe-raɗin ana samu a mulkin shi, sai ya shige mai gyara, ba daidai ba ne ba wannan. Ya shige mai gyara, ya mai nasiha, ya faɗi mai ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah kaɗai ya san mai faɗi mai. Yana fitowa sai mutane suke tambaye shi, ya kai mai nasiha, mai ka gaya mishi? Ya ce in yi mishi nasiha kuma in zo in gaya muku abin da faɗi. To yanzu ka ji malami wani ba ƙauye sai zai faɗa, ai mun gaya ma shugaban ƙasa, ko mun gaya ma gwamna, ko mun gaya ma wani kwamishina, ko mun gaya ma wani shugaban DSS cewa ai bai yiwuwa da ai kaza zai haifar da kaza, zai haifar da kaza, amma ji ne ba sa yi. Kaga ba ƙauye ne. Na sanar da kai abin da iya nake gani na ilimi na, wanda idan aka yi shi zai haifar da amfani. Idan ka aiki da shi ka kuɓuta, jama'a ma za su samu sauƙi. In baka aiki da shi ba, duniya ce za ka tafi ka barta, za ka je ka gamu da Allah. To a haka ya kamata da mu bari. To amma abubuwan da mutane ba su da kenan, ana son a ji wanda zai zo ya dinga yin taratsi. In ana yin wannan shi ne za ga cewa wurin ainihin wato yana cika fal, saboda ana warke musu cututtuka. Yanzu akwai wasu daga cikin malamai masu katobara,
Masu yin maganganu da zage-zage, za ka ga idan suka yi magana rububin jinta ake, sai ka ga dubbanni suna sharing, dubbanni kusan miliyoyi ma ka ga sun yi viewing da sauran duk irin wannan. To duk babu alheri a ciki. A tsaya koyar da yanzu ne akwai abin da yake shi lalle ina iyawa, to in tsaya daidai abin da nake iyawa. Kowa ya tsaya daidai abin da yake iyawa da ya shi. Wannan shine abin da yake zai haifar mana da abin da yake daidai. Nan Allah madaukakin sarki ke cewa wanzalna ilayka ya rasulullahi alquran, ya manzan Allah mun sauka maka da alquran, wa kullu ma fihi haqqun, duk abin da ke cikin alqur'ani gaskiya ne, yashhadu ala sidqil kutubi qablahu, kuma yana yin shaida akan gaskiyar duk littafan da suka gabace shi. To nan da aka ce musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, sai Allah ya ambace shi a matsayin singular, a matsayin ɗaya mufrad. To amma yana nufin littafai ne ke cewa duk saƙon da ke cikin alkur'ani saƙon iri ɗaya ne na abin da ya shafi wato rungumar addinin Allah, abin da ya shafi wato tushe na addini iri ɗaya ne da aka saukar a cikin dukkan littafai da kuma dukkan annabawa. Lalle ne kuma dukkan su daga Allah ne. Hakiman alaiha, suna masu hukunci akan haka, shahidan bi sihhatiha, suna masu shaida da ingancin littafan nan, aminan alaiha, wa'inda kuma ya zamanto cewa masu shaida ta amana a kansu. To saboda haka fahkum bainal muhtakimina ilayka min al-yahud, kai hukunci a tsakanin wayanda suka kawo ƙara wurinka daga cikin Yahudawa, kai hukunci bima anzalallahu ilayka fi hadha alquran, da abin da Allah ya sauka maka a cikin wannan alqur'ani. Wala tansarif anil haqq, kakka saki ka bauɗe ma gaskiya, allazi amaraka Allahu bihi, wanda Allah ya maka umri da shi, ila ahwa'ihim, zuwa ga soye-soyen zukatansu, wa ma'taduhu, da kuma zuwa ga abun nan da suka saba da shi. Ma'ana kun ganan ana gargaɗi game da irin hanyar Yahudawa, kada kai watsi da Alkur'ani ka ce bari a bi hanyar da suke a kai. Faqad ja'alna li kulli ummatin shari'a, dan mun sanya ma kowace al'umma shari'a, wa tariqatan wadiha, kuma mun sanya ma kowace al'umma hanya wacce take karara, ya'maluna biha, wanda za su yi aiki da ita. Walau sha Allah, inda Allah ya so, la ja'ala shara'i'akum wahida, da ya sanya duk shari'an ku sun zame ɗaya. Walakinahu ta'ala khalafa bainaha liyahtabirakum, sai dai Allah ya saba a tsakaninsu dan yi muku jarabawa. Fa yadhharu al-muti'u min al-'asi, a nan ne mai da'a zai bayyana daga mai sabo. Fasari'u ila ma huwa khairul lakum, saboda ka ku gaggawa zuwa ga abin da yake shine alheri a gare ku, fiddarai ne a wayannan gidajen guda biyu. Abinda kawai za mu yi gaggawa a kai kenan, kada mu ta waiwayen duniya, mu gaggawa shin menene abin da yake alheri a gare mu a cikin wayannan gidajen guda biyu, menene zai zame mana alheri, ko da ko abin da muke ganin ba masu ne, me zai zame mana alheri dare mun gane ko? Bil amal bima fil qur'an, ta hanyar yin aiki da abin da ke cikin alqur'ani. Fa inna masirakum ila Allah, domin menene matafiyar ku baki ɗayan ku zuwa ga Allah ne. Fa yukhbirukum bima kuntum fihi takhtalifun, Allah zai ba ku labari da duk abin da ku kasance kuke sabawa. Wa yajzi kullam bi amali, kuma Allah zai kowa sakayya da abin nan da ya kasance ke aikatawa. Wahkum ya Muhammad, kuma kai hukunci ya kai Muhammad, inda Allah yake cewa anihkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakaninsu da abin nan da Allah ya saukar maka. Ma'ana kai hukunci a tsakanin Yahudawa idan suka kawo ƙara a wurinka ya Rasulullahi da abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. La tattabi ahwa allazina yahtakimuna ilayk, wa'annan da suke kawo ƙara wurinka kada ka bibiyi soye-soyen zukatansu. Wa hadarhum, kuma ka kiyaye su, an yasudduka an ba'd ma anzalallahu ilayka, da su ainihin katange ka, da su ainihin yi maka shamaki da abin da Allah ya saukar maka. Wani zubin saboda son duniya sai ga abin da Allah ya saukar ya tabbata na Alƙur'ani, sai mutum ya da ai mai iyaka tsakanin shi da shi, ai mai katanga ga gaskiya saboda jin tsoro ko saboda kwaɗayi ko saboda radda da rungumar rauni. Mutum ya yadda yanzu shi da yake ɗan sako na manzon Allah, shi yanzu ya yarda mai rauni ne, shi yanzu ya yarda ƙasashe ne, saboda haka ana son zaman lafiya, to shi na ganin zaman lafiya a bisan zuciyarsu, a ɓoye abin da Allah ya kawo, abu abin da suke so. To wannan shine abin da yake muguwar ɓanna. Wajibi ne a bayyanar da gaskiya, a tsaya tsayin daka wurin bayyanar da gaskiya.
To fatatruka al'amala bihi, har ya kai ga cewa ka ba aiki da shi. Fa inna arada haula'i, abin da ya wajaba a gare ka kai bayanin abin da yake hukuncin Allah. Amma idan sun bijire amma ta kuma bihi daga abin da kake hukunci da shi, fa alam, ka sani, anna Allah yuridu an yusrifahum 'anil huda, Allah ne yake so da ya kautar da su ga barin shari'a, bi sababi dhunubin iktasabuha min qabl, sakamakon zunuban da suka aikata a baya. Wato a duk lokacin da kaga cewa muryar mai yin kira zuwa ga Allah ta zame mai rauni, mutane suka yi ƙoƙarin ainihin su dakushe ta, ko a nuna cewa shi ba kowan kowa yake ba, ko a daka mai tsawa, ko a dinga mai barazana, ko duk irin wannan, to wannan ba komai ba ne ba saboda bin san rai ne da kuma wani zunubi da aka tabbata a kai na ba a san a canza a ji gaske da zai faɗi. Shi yasa ake so a daka mai tsawa, ko a tsorata shi, ko a hana shi da ya faɗi haka ɗin. To kai mai faɗin hakan, kada ka saki kai ƙasa a gwiwa, ka yarda da cewa ni kaskantacce ne, kar ka saki ka yarda da wannan. Wajibi ne ba tare da cin mutuncin kowa ba, ka tsaya akan tsare wannan gaskiyar, kai bayaninta. Idan an samu an gane an cici ba, sai ga an ci nasara. Wa inna kathiran minan nasi la kharijuna an ta'ati rabbihim, mafiya yawancin mutane sun yi tawaye, sun fita ga barin yi ma Ubangiji su da'a. Shi yasa jama'a za ku ji muna yawan faɗi, shi uba a gare mu, wato a Sheikh Al'allama Abubakar Mahmud Gumi, ba ƙaramin alheri ba ne. Shi yasa ba banza ba kaga cewa Sardauna ya mutu ainihin yana matashin shi, dan yana ainihin wato matashin dattijo ya rasu, saboda alherin da ya karɓa wurin wato Malam Abubakar Gumi, kuma ya kasance ke aiwatar da shi. An samu alheri ta inda Malam Abubakar Gumi ya yi kusa da shugaba, ba kusanci na kwaɗayi ko a bashi kwangila ko ya gina gidaje ko ya wannan ba, a kusanci na cewa ya za a yi a gina jama'a, ya za a yi a samu gyara. Shi yasa kalle yadda aka gina jama'a, an gina duniyarsu. Allah ya ji kan Sardauna, ya gina duniyar abin da ya shafi duniyar arewa ta ginu sakamakon effort ɗin da ya tsaya da yi. Wannan kuma ya daga cikin tasirin malanta wanda Malam Abubakar Gumi ya kusance shi ya dinga nuna mishi. Kuma duk da haka da ka gani, kai ne baka sani ba, Sardauna ya kasance mutum ne mai fushi, mutum ne murɗaɗɗe, mutum ne mai wuyar sha'ani. Amma a duk da hakan Malam Abubakar Gumi yake amfani da wannan daman ya matse shi na yana faɗi, wanda abubuwa da dama kuma aka yi sa'a aka yi nasara ne yake aikata su. To kuma wannan cin nasarar da aka yi sakamakon su ne. To shi yasa ya zamanto cewa kenan wannan abubuwan aka hanga bayan ana zaune lafiya, an riga an tabbatar da mulki ga Najeriya, ana zaune lafiya, aka samu wato maƙiya ƙasa, maƙiya ci gaba suka tarwatsa wannan tsarin. A lokacin da cin amana ya fara bayyana kenan aka fara yin juyin mulki, aka tarwatsa wannan tsarin, aka kawo abubuwa da ya kawo rudani a ƙasa. To amma daga cikin abin da muka yi nasara, mun zamanto cewa mu musulmi muke da yawa, kuma sai ba mu yawan banza ba. Sai zamanto cewa da yawan mu ɗin akwai, duk da cewa misali an wuce mu wajen ilimi, to amma muna da yawa, mun shiga cikin ayyukan gwamnati, musamman ɓangaren wato jami'an tsaro. Duk da ba mu ne manya ba, to amma wannan yawan da muka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki sa wannan yawan ya yi tasiri, kuma Allah ya sanya taimako a ciki. Dalilin da yasa kenan matasa irin ainihin wato su Murtala, Allah ya ji kansu, 'yan shekara 20 zuwa 30 ne a wannan lokacin, suka tsaya tsayin daka da ainihin matasa wanda yanzu da yawansu suna nan a raye, da kuke gani yawanci sau da yawa kuke zagi kuma shugabanninku ne, sun tsaya sun bayar da gudunmawa ta wajen tsayawa don a 'yanto wannan ƙasan, ba ma wai arewa ba, aka 'yanto ƙasan, waɗanda suke maƙiya ƙasan aka karya su, aka ruguza su, aka zauna, ƙasa ta zauna lafiya. Wannan wato abin dubawa ne sakamakon falalan yawanmu a cikin jami'an tsaro. Daga cikin matasa a wannan lokacin, shi yasa bayan da zamani ya yi tsawo, Hassan Usman Katsina ya kasance yana faɗi cewa ku shiga cikin aiki na ɗamara, saboda fa'idar shi, in ba ku cikin gwamnati ba ku da tasiri, ku shiga ku tsaya tsayin daka. Abin da ya kasance kenan aka tabbata.
Shi yasa an samu wani kuskure da aka yi bayan an samu zamani mai tsawo, wani mutum wanda yake yana daga cikin masu yi ma wannan ƙasa ƙeta, wasu daga ciki na yara wanda yaransu ne a da, kuma Allah ya ba su shugabanci bayan tafiya na wani shi ma wanda yake jagora cikin wato kamar Sani Abacha, bayan da Allah ya karɓe shi na alherin da ya kulla, sai ake musu gargaɗi cewa kar ku saki ku kawo wanda kuke gani, domin ga irin shirin da zai yi. To yana daga cikin illar da ya mana, sai aka karya ainihin wato soja na arewa, manya-manyan ofisoshi aka karya su tun da tun ba su kai ga gaci ba. Amma alhamdulillahi, zamani na mulkin soja ya wuce a wannan ƙasa yanzu. Yanzu zamani ne na abin da ya shafi wato mulki na siyasa. Ko mulki na siyasa ya ta'allaka ne da wato yawa, kuma ya ta'allaka ne ba yawa na banza ba, a katin zaɓe, kuma ya ta'allaka ne na a tsaya a yi zaɓen, kuma katin nan da za a yi ba biya za ka yi ba. Idan ka je za ka yi kati, ba za ka biya kuɗi ba. Gwamnati ta tabbatar da kyauta ake, kuma babu, ban taba jin wanda ya bada labari ya ce ai na je a yi min kati suka ce sai na biya kuɗi ba, ban taba ji ba. Duk da cin hanci da rashawar da ya kai ƙololuwa a Najeriya, babu inda za ka je idan za a ma katin zaɓe a ce sai ka biya kuɗi. Duk da cin hanci da rashawa da ya ƙololuwa a Najeriya, babu inda za ka je ga katin, ga takarda ta zaɓe, ga komai ya samu, a ce ai kai ba za ku dangwala ba, duk mai son ya dangwala sai ya biya kuɗi sannan da ya dangwala. Babu wannan. To shi yasa kada mu saki mi ƙasa a gwiwa, mi sakaci. Dama gashi mun karkasa kawunanmu, wasu mu kuma sun mayar da kansu wuri guda, mu ko mun karkasa kawunanmu. To a wannan karkasa kawunan namu, idan muka yi sakaci, da yawan mu suka ce sun yi fishi sakamakon da su sun yadda da wani, sun yadda da cewa za a samu cin nasara, za a samu sauƙi, amma ya yi failing, da dai sauran maganganu irin wannan, da wani irin tsare-tsare da ya kawo wanda ya fusata su. Saboda haka su menene ma amfanin yin zaɓen, menene ma amfanin gwamnatin, ba mu ga amfaninta ba, saboda haka mun janye. Shikenan wasu su kyalkyala dariya sai su taho, muna ji muna gani su ɗauka. Idan kuma su suka ɗauka a hakan yanzu, in su suka ɗauka irin wa'annan, sai ka ce ashe wannan waliyi ne, ashe wannan a lokacin shi an sami yanci, ashe wannan a lokacin shi an sami gyare-gyare. To wajibi ne mu hankalta jama'a, wajibi ne mu hankalta, mu yi ma kanmu gyara, mu tsaya tsayin daka, mu je a yi zaɓen, mu tsaya mu tabbatar da cewa mun yi zaɓen, mu tabbatar da cewa kuma kamar irin yadda aka yi a baya, wajibi ne da a yi wannan don kada a faɗa cikin wani abin da yake mara daraja, mara tasiri. So da yawa hatta a hudubobina ina yawan faɗin wato taimako da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a zamanin can da ake yin juyin mulki. Sai ga cewa duk in an yi juyin mulki, saboda yawanmu da tasirinmu, namu ne ke yi, su suke tabbatarwa, kuma su suka yi tsare-tsare. Ko da aka tashi gina wannan ƙasa, saboda namu ne a wurin, shi yasa muka yi tasiri. Mu duba idan duk muka gani, wato za ga cewa ƙasar nan mu a nan ɓangaren mu, yanayin yadda muka samu ƙarfin jihohi, muka samu ƙarfin zartarwa, ta inda ya zamanto cewa mun fifici dukkan nahiyoyin ƙasar. Wannan tasiri ne daga cikin wa'annan shugabannin namu da kuke yawan zagi. Ku kalla North West, jihohi nawa ne? Sannan ku kalla North East, jihohi nawa ne? Ku kalla duk da cewa misali irin yanayin yadda ƙasar take, to shi yasa akwai muhimmanci ne ya zamanto cewa mu yi ƙoƙari mu zama relevant a wannan ƙasa, kada mu saki mu bi hanyar da za mu zama irrelevant. Mun kasance muna ta yin gargaɗi ga irin wannan har an kai ga an kawo ƙarshe, ta inda ga yawan da muke da shi, amma yawan yana nema ya zamanto cewa yawa mara tasiri, da mutane da yawa ba su da katin zaɓe. To lalle ne daidai waɗanda suke da katin zaɓen, kada mutum ya dace yana da katin zaɓe bai je ya dangwala ba. Don sabida wato fita cikin irin wannan da irin wannan siyasa ta addini da aka zo da ita. Abin da nake nufi da siyasa ta addini, siyasa ta addinin Kiristanci da wasu ke nema da su kawo. A ainihin siyasar dama ba an yi ta ba ne ba ƙasa, an yi ta gamammiya ce guda ɗaya. Shi yasa aka kawo ƙa'ida da cewa sai an samu 25% na abin da mutum yake tsayawa na ƙuri'u da zai samu. To amma ga irin halin da aka zo ta wajen maganan addini, ana so a yi amfani da wannan dama Don cimma wata manufa ta sharri, wajibi ne mu tashi tsayin daka domin tabbatar da abu, kada mu yi irin wa'annan kurakurai. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Aya da za mu tsaya ƙarshen ta ita ce aya ta 50. Ga abin da ayar take faɗi: ayuridu haula yahud, wayannan Yahudawa suna so ne an tahkuma bainahum bima ta'arafa alaihi al-mushrikuna abadatul awthan, wato da kai musu hukunci da abin da yake na tsantsar jahiliya, ma'ana abin da mushrikai suka sani, masu bautan gumaka, abin nan da suka sani wanda suke akai min dalalat na batta, wal jahalat da kuma jahilci. Wa man a'dala min Allah fi hukmihi, waye kai Allah adalci wurin hukuncin shi? Liman aqala anillahi shar'ahu, ga duk wanda ya hankalci shari'ar Allah, wa amana bihi, kuma yayi imani da Allah, wa aikana, kuma ya sakankance da abin da yake tabbata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa, za mu tashi kan aya ta 51 a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka faɗe shi wanda yake daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma yake kuskure, Allah muke roƙo da yayi mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.